Magani ne na ulcer, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke. Yanzu ulcer lahiya lau.
Yawwa.
Ulcer kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ya baka kuɗin ka.
Magani na ulcer.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha
Ma dai maganin wasan garanti ne.
Masha Allah.
Duk wanda
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000, amma yamma da goman ka.
To ga bagon 'yan sanda dai ya riga ya dawo bakin aiki, ya riga ya dawo dambe. Sai fatan alkhairi ga sanan dai bagon 'yan sanda. To bagon 'yan sanda dai ya riga ya dawo aiki. To ga dambe nan dai ya haɗu tsakanin bagon 'yan sanda da Adamu Bagon Dage. To ga autan mamman nan shi ma. Yawwa.
Gajiya. Ah, ok, to, godiya nake. Eh, gaskiya ne, godiya nake. To, ga bare-bare nan. Wato ta haɗa wannan damba fa da alamun dai ta riga ta sayu. To ga Junior Ramadan shi ma ana ta haɗa dan bayan da za a yi. Ta haɗu, ta riga ta haɗu da shagon abucin gam. To fa ga shagon ɓare-ɓare ya zo yana fesa ma autan Mamman wani abu, ba mu san menene ba dai tukunna. To bara mu gani me zai faru, sai dai an tashi. To gashi nan dai ya zo ya yi feshe-feshensa, gashi nan kuma yana zagaye fili. Shagon ɓare, wato wannan fa babban damba ne, damban kamar wasa amma babban damba ne wannan. Wato wannan damban kuna ganin kamar wasa, to wannan fa babban damba ne. Domin da alamun wannan damban fa za a yi uwar watsi. To ga damban nan dai kuna kallo, an riga an taka tsakanin autan Mamman da shi da shagon ɓare-ɓare. Autan Mamman, shagon ɓare-ɓare. Ya ce wai a biya ta.
Yau aka samu ranar ɗaurin auren sa Januwari, kuma yau aka samu ranar ɗaurin aure, kuma za mu ga wannan aka yi. Subhanallah.
Dijan, ka ce ango ne, a sai ango ne, to Allah ya sanya alkhairi. Wato bare-bare fa yana ta shirye-shirye. Wato wannan nan bare-bare, autan Mamman, bare-bare, autan Mamman. La ilaha illallahu, la ilaha illallahu, la ilaha illallahu. Wato wannan lankwashewa ni ban taba ganin irinta ba. Wato wannan lankwashewa ban taba ganin irinta ba. Wannan dambe a lallaba ya dawo, a lallaba ya dawo. Shagon bare-bare, autan Mamman. Dimala Abbas TV ke kawo muku damban nan daga nan garin jihar Kano. Hey! To ga dambana da wani sabon ɗan dambe mai wandon yadin na mai farin wando yau ya fara dambe da shi da Bahagon na Dada. Ga damban nan dai kuna kallo da sabon ɗan dambe da wanda ya daɗe yana dambe. Aiko ya sumar da shi ba, ya zauna da kanshi wallahi. Duka ɗaya mai ba ƙari. Ba zai ɗauka ba fa. Sabon ɗan dambe ne yau ya fara dambe. A wuce ya gabansa yau ya fara dambe ga shi nan kuna kallo. Dambe nan tsakanin Bahagon 'yan sanda da shi da namba 7. Namba 7 shagon Bahagon 'yan sanda fa, shi fa baya jira fa. Dimala Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano. Mai maganin ulsa ya samu namba 7 fa. Mai maganin ulsa garanti. Muna da maganin ulsa a gidan damben Sokoto wajen Hajiya Amina Ghana. Bahagon 'yan sanda da namba 7. Muna da maganin ulsa a daidai gidan damben daidai wajen Nasiru mai shayi. To ga tamban na an ƙara dawowa. Ni Malam Abbas TV ke kawo muku wannan damba daga nan garin jihar Kano. Muna da maganin ulsa a Nijar Maradi bayan gidan gwamna wajen Hajiya Jamila mai kifi layin kifi. Muna da maganin ulsa wajen Alhaji Umar Dutsen ma. Sannan muna da maganin ulsa a gidan damben Sokoto wajen Hajiya Amina Ghana. Muna da maganin ulsa a gidan damben Daidai wajen Nasiru mai shayi. Bahagon 'yan sanda namba 7. To ga damben nan dai an ci gaba. Muna da maganin ulsa a nan jihar Kano. Babban ofishinmu yana nan jihar Kano.
Gashi nan za a amarya ya fa kauce. Bagon 'yan sanda. Wato har yanzu dai damban dai gashi nan bagon 'yan sanda har yanzu yana nan yadda yake. Wannan dambe masoya, me za ku faɗi akan bagon 'yan sanda? Har yanzu da sauran ƙarfinsa. Za a ƙara amarya mai kyau.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan ka yi garanti zan baka.
Na sha maganin nan na ji daɗi.
To.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulsa lahiya lau.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000. Kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗinka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin wasan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka